Matuƙar kana amfani da wayar Samsung, ya kamata ka san wannan babban sirrin da yake ɓoye a cikin wayar Samsung, wanda da yawan mutane ba su sani ba. Abba Fuke ne yake magana. A yau na zo muku da wani babban sirri mai matuƙar amfani a cikin setting ɗin wayar ku ta Samsung. Kai tsaye idan ka shiga cikin wayar ka ta Samsung, za ka rubuta wannan kalmar mai suna secure. Idan ka shiga, zai baka zaɓuka da yawa, sai ka zo inda aka sa secure folder. Kana zuwa secure folder, sai ka danna, sai ka shiga gurin. Zai tambaye ka ka sa fingerprint ko pin ɗinka da sauransu. So kana shiga, za ku ga gurin da aka sa add secure folder to app screen, sai ka ƙoƙari ka kunna wannan abin. Kai tsaye idan ka kunna shi, kana fitowa waje za ka ga wata folder ta bayyana a cikin wayarka mai suna secure folder. So wannan folder da kuke gani ko wannan kamar application ɗin, wani application ne wanda zai taimaka ma ya raba kusan wayarka ta Samsung gida biyu. Idan kuka shiga cikinsa, za ku ga kowane application, za ku ga da alamun kwaɗo a jikinsa da sauransu. So wannan secure folder ɗin, idan ka shiga cikinsa, za ka iya amfani da shi ta hanyar ɓoye duka wasu abubuwan da kake ga baka so kowa ya sani ko ya gansu. Misali, za ka iya amfani da kyamara ka ɗau hoto, duk hoton da ka ɗauka zai zauna a secure folder, ko kuma browsing ɗin duk da kai zai zama a secure folder ne, ba wanda zai ga normal browsing ɗinka. Haka za ka iya ajiye hotunanka da bidiyon ka ka ɓoye su a nan, ko kuma misali kai adding ɗin su sauran application kamar su WhatsApp da sauransu, wanda duk za ka iya sawa a secure folder kuma su zauna a ciki, ya zama WhatsApp ɗin da yake asalin wayarka daban, WhatsApp ɗin da yake cikin wannan wayar daban. Wannan secure folder ɗin ta haka zai iya baka dama ka iya amfani da shi da yawa. Kamar yadda kuke gani, idan ka shiga gurin setting, za ku ga gurin da aka sa lock type. So idan ka shiga gurin nan, idan ka shiga, za ka iya zaɓar yadda zai dinga kullewa. Kun ga a nan by default ya sa when phone restart, ma'ana secure folder za ta zama ta kulle kanta sai lokacin da kai restart ɗin wayarka. Amma za ka iya zaɓar na farko, duk lokacin da ka fita daga secure folder, idan za ka koma a ka accessing ɗin application ɗinka da hotunanka, dole sai ka sa pin ɗinka ko kuma fingerprint ɗinka. To ta wannan hanyar zai baka dama ka ɓoye wasu sirrika naka masu matuƙar amfani, wanda ko da kana da 'yan uwa ko kuma abokai wanda za su iya ɗaukar wayarka su iya duba ko ina a cikin wayarka, to za su iya yi ba tare da sun ga wannan sirrin naka mai matuƙar amfani a gare ka ba. So wannan shine, 'yan uwa, fatan kun ƙaru da wannan bidiyon. Ka kuma manta da liking ɗinta da sharing ɗinta domin 'yan uwa da yawa su amfana. Na gode.